Gaba da gabanta. Cece-kuce ya ɓarke bayan da Babiyana ta bankaɗo sirrin Sadiya Haruna, ashe 'yar maɗigo ce. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wannan fitacciyar 'yan masana'antar TikTok ɗin nan wanda muke kawo labaranta yau da kullum. In dai ta saki faifan bidiyo, in dai akan masana'antar TikTok ne, to muna da ƙoƙarin wannan, wato Nana Aisha. To a halin yanzu fa ta riga da ta tsunduma ta kunduma cikin wannan rikici na Babiyana da Sayyada Sadiya Haruna. To abin takaicin shine yanzu wannan faifan bidiyo da Babiyana ta bayyana wa al'umma na Sadiya Haruna tana maɗigo, shine yasa a halin yanzu fa ita ma Nana Aisha ta fito sai ƙyalƙyala dariya take tana yaƙe, inda take ta magana akan cewar dama ita Sayyada Sadiya Haruna ta san tana da irin wannan faifan bidiyo, take ta irin wannan tsula tsiya a masana'antar TikTok, bata je ta kama kanta ba. To Allah ya kyauta. Bari saka muku faifan bidiyon sai ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe.
Ni ba abin da yake ba ni mamaki da ita, sai da mutu ta ce karu kai Allah za ku da waƙa. Sai ta ce ita ba ta da abun kunya, ga ke da namiji ne fa kan gado. Wani da suka yi abun kunyan nan fa ba fa namiji tattare da su ba, amma ke su ne fa su kaɗai suka yi kayansu. Amma ke ga ke da namiji yana shan baki na Da aka yi magana ta ce baban Khadija ne, Allah ya mishi, Allah ya ji kan baban Khadija. Yau kuma ga baban Khadija ya dawo, tunda ma ce dawowan Yesu, ga baban Khadija ya yi dawowan Yesu. Baban Khadija ya mutu ya dawo. Shi kuma kai a nan ba ta zo tana ba mu labarin Best Choice. Ai Best Choice ini ce uwar gida a gidan Best Choice. Ai sai Best Choice na da mata. Tukuna matan fa maganganun da take faɗa, matan suka fara fitowa suka nuna kansu, inda kika ga abin da nasu ya abin da nata ya karye. A nan ba abin da bata nuna ka. Akwai lokacin da mata fito da haifa ta ce ya bata, ta ce ya bata haifun, oh Best Choice, eh. Yau Best Choice ya zama gwanjo wanda har na Khadija zagin Best Choice take yi, wai makarici, wai Best Choice ya wuce gida nan zai ce nan ina da fili a nan, ina da gida a nan. Ah, halala ce ya kai ma ya'yan cikinki suna zagin shi, wai ya ci dan asada ne, bai da ko sisi, gida ya mishi zafi. A tasirin da suka yi da ita akan uwarsa duka ba wanda bata faɗa ba, babu wanda bata faɗa kan shi ba. Wai mijin da kuka yi aure fa, auren sunna, wai shi za ki fito ki ci uban shi haka, ki mai kacce kacce, ki mai no living thing. Shine kai kuma kurtu naka wasa ne kurtuwa. A'a, ba kana jan mota kana eh ai ina ci abin man kaya na. To an yi wanda ya ci uban naka ma, mun ga Best Choice, balle kai muna nan ai da mu zo maka dariya. To bari in gaya miki, kin ga ba baki nake miki ba fa, kin ga wurin ki nan ba ki samu peace ba. Ai baki san sirrin namiji ba. A lokacin da namiji yana gani wannan habin ba za ta so ta rabu da shi ba saboda kan mutane su mata dariya ba, to a lokacin zai ci uba. Balle soja, akwai ɗan iska ne kai soja kuwa, soja hakan gadanta zai kawo mace ta kuma ba za ta iya magana ba saboda ba za ta so kai ba ta fa niyyar auren gayin nan ba. Yanda ta ga Garba ya mai da matan shi, Garba kuma ya mata kalma ya ce mata in kin yi sake ma ki koma gidan tsohon mijinki mana. Shine ke ta lallaba ba ka tun washe wannan yake binta, tun washe suke tare, tun lokacin da take ce tana da aure, tana da aure, na suna tare da shi. Me yasa bata aure shi ba? Kawai da za ta ce to shikenan, tunda an zage ni ka dawo mu lallaba mu rufa ma juna asiri. Shi na aka fita na wani mun daɗe shekaran mu kaza, sai dan koma gida sanda ta gama roundabout, ta gama roundabout. Wai shi tana ba wai su gore ba ku inda yin wayannan kurtun auren nan ne kana samun su kullum, wayannan kurtayen kullum kake samu. Ya ma cikin mazajen take aure da Allah wane na gari?
Kurtayen nan dai da take auren nan, in dai irin su ne, wallahi mutum sai yi dubun su, sai ka yi dubu miliyan in dai wannan kurtayen ne wanda za su tare a gindin ki, ke ne ki dinga ciye da su. Ya ma za a aure namiji wani ce ne nake ciye da shi? Ke da ki bashi ci, ke da ki bashi wajen kwanciya. Inda irin ai yawancin mace, duk burin mace ta zamanto tana ƙarƙashin namiji ne, ya bata ci da sha da sutura da komai ya mata. Shi ne aure. Amma irin wannan aure, aure ne naki nan ko bela charge abin wannan aure ne ko wulaƙanta sunna. Kai, muna nan na ku ji yayi. Wannan tana da garanti ne ko network ya fi ta garanti, billahi lazi network ya fi ta garanti. A gizo kina ma mutane wannan ba zai auri wannan mata yanzu wa yake so aure irin wannan? Inda irin wannan ne kullum kana samun su kamar jamfa a Jos ka aura. Muna nan naka wasa kai ne da ya dawo shi ma ya zo ya faɗa. Ba ni na haife Khadija ba fa, ita ta ce in faɗa. Muna nan tunda mu da an ce baban Khadija da ya mutu, baban Khadija da ya mutu, to ba mu sani ba ko ya dawo daga kabari ne. To wanda ba baban Khadija ba ne, in baban Khadija ne wannan, waye wannan da yake kiss ɗin? Waye yake shan baki da waye ne wannan ake wannan kiss ɗin? Ke daga ki akan gado da namiji, wai ki dinga zagin mace yan wanki wai saboda sun yi abu. Ke kina da abun kunya kala kala, ga maganan batsa a bakinki. Ba wanda ya fito yana musguna, yana bullying naki da wannan abun. In ba yanzu da kika dawo da magana suka dinga dawo da shi ba, waye yake damuwa da shi? Rayuwanki ne, kowa da rayuwan shi. Ba wanda yake bullying naki, amma ke kike da shi a gindi, wai kuma kin fi kowa bullying. Ina ji rocin nata nan fa baya giya mata gaskiya ba, dole mai shan rocin nan baya giya mata. Wa da wani ce mu a'a, inda ake sai yarinyar nan tsinanniya ne. Wai wannan mai bidiyo a kwanciyar guguwan nan, ken da kike da, in ji baki ba suna ce talon wale, ken da kike da wa yake shigowa, wa yake fita, waye a wajen, waye, ken da kike da sha gida, wai mai kashi a duwa, wai na zagin wani. Ni baki kai matsayin da zan tashi ba ne. Baka da na tashi kin gani ni mace ce cikakkiya, amma baki kai matsayin da zan tashi miki ba. Wallahi baki kai ba. A kwance din nake, baki isa ki canza ki can tashi miki bidiyo ina bidiyo ba, tunda ban taɓa yin bidiyo a magana tsaye ba, kuma ba zan fara daga kanki ba. Aikin nonsense dotiyano ya yi giya wanda a nan Jefferson ya ce asiri fa ta mun, asiri ta mun. Ai sai da asiri. Ita wai ita ni ana azumi ne ba na magana ba, wai gindinta da ba ruwa. Ai dotiyano mai gindi kpalla odi de ƙwallo dotiyano kawai a gida da baki zagin wayansu mutane wa update nasa ya fito. Ta so ta ji ne fa me ya same ni, ba ta ji ba. To you lie, ba zan giya miki ba, ba zan giya miki me ya faru ba. Ai na su ta kasa kunni ne lokacin ta ga update ya fito na ai hankuri, na san ban kyauta ba. Ta wace za ta ce wanda suka ɗauke ni wai ya ku bayi ne su. Kina ce police, are they stupid? Sun san me suke yi fa. Kin ɗauka jahilai ne da kawai za su kama ka a nan, wai sai su dasa maka kyamara suna maka rashin mutunci? Ba sa wannan abun, sai dai ku yi can karnukan ku can a yayin da kika fito kike da su suke kuke yi, tunda kina hada su da roja a nan kawai saboda kana da issue da mutum kawai. Mutane nawa suke kamawa a daily basis? Kullum suke kama mutane. Wai kawai sai su dasa maka kyamara kawai su ci bullying. In suka ma haka sun yi bullying ɗina ke su yi bullying ɗina zo su kafa a tun da ta gan baya haka, wai ba su yi aiki ba. Wawu ya sha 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 dotiyano ba kai, educated illiterate. Saboda bata gan bidiyo na yawo ba. Kin manta lokacin tsin Jamila ma haka Jamila ta yi, ta zo ta dasa live. Jamila za a kama ni, da ku ga zan kawo update na Aisha gobe da safe. Sai ga police na Jamila ya kira ni. Kana ina? Wai na ina ba Stacy ya wani, ina Area 11 police.
Ya ce yana wajen. Na ce gani nan zuwa. Muna nan zuwa. Aka kira shi, kana daidai na wani ofis yake, ce ya zo daga Kano ne, ya zo ya kama ni. Waye kawo kara na? Wai baban Jamila ne ya kawo kara. To ga mu nan zuwa. Ƙarshen shi blocking na yi. Kuma ita ne take ba su polisawan. Ita ne take ba su polisawan. Saboda su ai ba ƙasar ba nan suke ba, ina suka san polisawa? Ita ne. Saboda tana da police da ta yi shi standby, bai san aikin shi ba. Ina ji aikin police ya ishe shi ne wanda kike amfani da shi. Wallahi aikin police ya ishe shi. Ya kusa ya rasa aikinsa. Wallahi. Ya kusa ya rasa aikin shi.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok, wato Nana Aisha O7, a halin yanzu fa ta fito inda ta yi alawadai da Sadiya Haruna bisa wannan faifan bidiyo da Babiyana ta saki nata na maɗigo. Inda a halin yanzu fa wannan abu da Babiyana ta yi, wasu suna gode mata, wasu kuma suna alawadai da ita. Bisa dama an ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce ka rufa wa ɗan uwanka asiri, ni ma sai in rufa maka. To amma fa ita Babiyana ba ta yi amfani da wannan ba, ta saki wannan faifan bidiyo na Sayyida Sadiya Haruna a live bidiyo. Inda dama kowa ya sani a shekarun baya Sayyida Sadiya Haruna ƙwallon shegiya ce. To amma dai Allah ya kyauta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe.